Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ƙasar Faransa azzaluma ce. Ƙasar Nijar ta sake bankaɗo wani sabon tonon asiri wanda ƙasar Faransa ta yi a ƙasar Nijar, wanda ta karɓo maƙudan kuɗaɗe da gudunmuwa wai na inundation da aka yi a ƙasar Nijar. Dan Allah dan Annabi saurari cikakken wannan sharhin da Bizo Abubakar ya gudanar a jiya dangane da wannan manaƙisa da wannan sheri da ƙasar Faransa take yi a ƙasar Nijar. Ka kalli cikakken bidiyon nan daga farko har ƙarshe. A sha kallo lahiya.
24 shirin da za mu soma da sanar da ku cewa ƙasar Faransa na ci gaba da yin shishigi da katsalanda a cikin harkokin cikin gida na jamhuriyar Nijar. Ko a baya-bayan nan hukumomin ƙasar ta Nijar sun samu wasu sabbin bayanai da ke tabbatar da haka, kamar da za ku ji a cikin wannan sharhi da Bizo Abubakar ya haɗa mana.
Tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka karɓi milkin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, sai salon jagorancin ƙasar nan ya canza, inda ya ɗau sabon tafarki na tabbatar da cikakken 'yancin ƙasa da kuma al'ummarta. Saƙo mai ƙarhi da kuma ma'ana wanda Nijar ta tura ma duniya, musamman ma abokan hulɗarta, don su fahimci cewa daga yanzu tilas za su mutunta Nijar tare da bata darajar da ta dace da ita. Wasu abokan hulɗar Nijar sun yi saurin gano hakan, amma wasunsu sun yi kunnen uwar ƙashi a kai, kamar misalin ƙasashen turawan mulkin mallaka, waɗanda tun can da sun riga sun saba da mulkin bautar da ƙasashen duniya, hasali ma ƙasashen Afirka. Shi yasa suka kafe a kan bakarsu ta cewa har abada ba za su amince ba Nijar ta ƙwaci 'yancin kanta da kanta. Ai, kamar yadda kuka sani, tun kwafin ware wannan al'amari, ƙasar Faransa ta ma Nijar kwasan karan mahaukaciya da kuma neman ta halin ko ƙaƙa ta kinna hargitsi da tashin hankali a cikin ƙasar nan tamu. Misallan da ke nuna haka Allah ya yawa da su. Da farko, mu tuna muku da ƙungiyar nan mai zaman kanta ta EUCAP Sahel, ƙungiya ta tarayyar Turai wacce ta zo domin taya Nijar fafatakar tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To amma sai gashi ƙasar Faransa ta karkata akalar wannan ƙungiya ta EUCAP Sahel, sai ta zamo ƙungiyar raya ta'addanci a ƙasar mu ta Nijar don biyan buƙatar Faransa ta hasa hutar yaƙi da kuma fitintunu a cikin ƙasar mu. A binciken da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi ne, sai gashi an kama EUCAP Sahel da hannu dumu-dumu cikin ta'addanci, inda aka cafke motuna da dama da kuma makamman yaƙi da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen kan hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan. Haka zalika an cafke waɗansu jami'an leƙen asiri 'yan Faransa da ke aiki tare da EUCAP Sahel ɗin, cewa da Regis Barrio da Christine Barsh da Philip Pons da kuma Sabin Wazari da Habi, waɗanda su ne ke ruwa da tsaki wajen kawo ta da zamana tsare a cikin ƙasar nan tamu. Amma cikin ikon Allah, haƙarsu bata cimma ruwa ba, tunda asirinsu ya riga ya tonu kuma an dahe su ga baki ɗaya. Bayan haka, idan kuna tune, akwai wani gida wanda aka bankaɗo a nan babban birnin Yamai da ke shaƙe da makamman yaƙi kala-kala na zamani. A nan ma asirin Faransa ya tonu, abin da ya sa kenan bayan bankaɗo wannan asirin nasu, sai Faransa ta zargo wata ƙungiya ta ƙasar Amurka mai suna Osa Solution, wacce ita ma ƙungiyar aka gano ta cewa ƙungiya ce ta sharri ta baƙar anniya, wadda maimakin ba da horo ga ƙungiyoyi masu zaman kansu daga ranar 25 zuwa 27 ga watan Agusta na shekara ta 2024, sai ga ƙungiyar ta shiga sharu ba shanu a ƙarƙashin odar gwamnatin wata ƙasa makwabciya ga Nijar, inda ta shigo da maƙudan kuɗaɗe da kayan yaƙi don 'yan ta'adda. Daga nata ɓangare, ƙasar Faransa ta yi amfani da waɗansu ofisoshi masu zaman kansu guda biyu, ɗayan sunansa Inso wanda Yannick Deville ke jagoranta. Ma'aikatar leƙen asirin Faransa ta DGSE ta yi amfani da shi wajen ɗaukan sabbin 'yan ta'adda da kuma 'yan leƙen asiri waɗanda Faransa ke sassokawa ko'ina a cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar Nijar, kamar ire-iren su ma'aikatun Barkan, Afran, Orano, Somaïr da dai sauransu. Bugu da ƙari, ta nan ɗin ne kuma aka fitar da maƙudan kuɗaɗe a sace domin tallafa ma tsofin mambobin gwamnatin da an ka hambare waɗanda suka arce a gudun hijira. Bayan haka ne sai labarin ONG Winrock ya faɗo, ƙungiya mai zaman kanta da ake amfani da ita wajen takardun fasfor na jabu domin shigo da jami'an leƙen asirin Faransa da kuma waɗansu dakarunta.
Waɗanda idan kuna tuni aka cafke su a hilin jirgin Yamai a kwanakin baya. A ƙarshen shekara ta 2023, ƙwacen motar Medecins Sans Frontières ta Faransa da aka yi, wacce ke cike da magunguna da kayan likita da aka shirya za a kai a yankin karkarar Mangaze a jihar Tilaberi. To motar ɗan lokaci kaɗan bayan an ce an sace ta, kuma sai ga ta an tarar da ita a inda aka ce an sace tan, amma kuma ba kayan da take ɗauke da su ko da ƙwaya guda ɗaya. Ina kayan suka shiga? Abin da ya tado ƙurar tambayoyi kenan kan alaƙar ita wannan ƙungiya ta Medecins Sans Frontières da kuma 'yan ta'adda a yankin jihar Tilaberi. A ranar 13 ga watan Mayu na shekara ta 2024, motocin OPVN shaƙe da abinci sun kama hanyar Bani Bangu, amma sai 'yan ta'adda suka tare su, suka ƙwace abincin. A lokacin da suke ƙwatar abincin, sai ga waɗansu motoci guda biyu na ƙungiyar tanadin cimaka ta duniya PAM ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, su ma sun iso a wurin, sai 'yan ta'addan suka tare su, suka kwashi abinci. A wannan rana kaɗai 'yan ta'addan sai da suka kwashi cimaka kimanin ton 25 na hatsi na OPVN kenan, sannan suka kwashi ton 45 na shinkafa da ton 22 na wake waɗanda motocin PAM suke ɗauke da su. Amma bisa dukkan alamu motocin OPVN sun faɗa rombe ne kawai, dama 'yan ta'addan ba su hito don su ba, ba wai don tare OPVN ɗin suka hito ba, a'a sun hito ne don su zo su karɓi abincin da PAM ɗin ta yi musu tanadi, saboda an riga an kira su an sanar da su cewa ga abinci nan za mu turo muku daidai wuri kaza ku zo ku karɓa. Shi yasa a daidai lokacin da suka tare motocin OPVN da suka buɗa suka ga hatsi a ciki, sai suka ce ma direbobin, ta yaya aka yi haka? Mu da ke jiran wake da kuma shinkafa, ya za ku zo mana da hatsi? Sai direbobin suka dubi juna suna mamaki, har yaya suke da labarin abin da motocin suke ɗauke da shi? Kun ga kenan a nan wurin dama wata maƙarƙashiya ce kawai aka shirya. Waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar su ne ake bi ana ci da 'yan ta'adda kuma ana ba su maƙudan kuɗi da makamai. A kwanan baya-bayan nan, kamar yadda kuka ji, tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙungiyar tarayyar Turai abin ya yamutse, inda jakadan tarayyar Turai a Nijar Salvador Pinto ya so ya shiga gaban hukumomin ƙasar Nijar, ya je a ƙasashen waje da sunan Nijar wai neman taimako, ya karɓo maƙudan kuɗaɗe kimanin miliyan 1.300 na euro domin wai ya zo ya tallafa ma waɗanda ambaliyar ruwa ta rutsa da su a Nijar. Amma maimakin ya sa waɗannan kuɗaɗe a hannun hukumomin Nijar da suka girka kwamiti wanda zai kula da wannan tallafin, sai Salvador Pinto ya zo ya zamana ya kwashi abin da yake kwasa ya sa aljihunsa, wanda ya rage sai ya rarraba ma waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wai su ne za su je su tallafa ma waɗannan mutane, ba tare da ya sanar da magabatan ƙasar Nijar ba. Shi dai kawai ya yi abin da ya ga dama, saboda sun riga sun ɗauka su turawa cewa Nijar gidan ubansu ce, sai su yi abin da suka ga dama ba tare da sun sanar da kowa ba kamar yadda suka saba a can baya. To da jin haka sai gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta kira shi ta ce mishi, to Nijar ɗin yau ba irin ta jiya ce ba, saboda haka mun ji irin taɓargazar da ka yi, daga yanzu ka tattara ya naka ya naka ka koma gidanku. Nijar ba ta buƙatar ka. Nan take hukumomin Nijar suka kira ƙungiyar tarayyar Turai suka ce ga jakadan kunan da kuka turo mana, mun sa ƙeyar shi ya koma gida saboda yana mana zamba cikin aminci, saboda haka kusan yadda za ku yi da shi, mu dai Nijar ba mu buƙatar sa. Wannan mataki da Nijar ta ɗauka ya ɓata ran turawa ga baki ɗaya, inda suka shiga kafofin yaɗa labarai suna ta suratai iri-iri. A cikin faɗi banza faɗi inda sun kai nema, sai suka fito da wani labarin cewa ai daga shekara ta 2022 zuwa ta 2024 a ƙarƙashin tsarin nan na Kafas manda na shidda akwai waɗansu kuɗaɗe na Nijar kimanin miliyan 72 na euro waɗanda Faransa ta laƙume ba da sanin kowa ba. Bayan haka shi Salvador Pinto, jakadan na tarayyar Turai, suka ce ya ci bashin wani gandu na kimanin miliyan 6 na euro a ƙasar Portugal. Ashe don neman biyan kuɗin wannan bashin ne Salvador Pinto ya shiga duniya da sunan Nijar yake ta neman kuɗi wai zai taimaka ma 'yan Nijar da suka shiga ambaliyar ruwa. Kenan kun ga wani salo ne na sata, saboda su turawan nan da kuke gani ba ɗiyan goyo ba ne, ba su san komi ba sai sata, sai yaudara, sai zamba cikin aminci. Amma tun da yau Allah ya sa asiri ya tonu, ƙungiyar tarayyar Turai wajibi ne gare ta ta binciki Salvador Pinto, kuma sannan ta sake bincikar jagorancin a jakadancin da ya yi a Nijar don ta san inda kuɗinta Suka salwance.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a ranar yau ɗin nan. Ta haka ne ya kasance a babbar asibiti Hopital General de Reference, kana kuma daga nan ya wuce a karamar asibiti CSE ta unguwar Tallagi Sankanta Metra domin jin dalilan yin waɗannan ziyarce-ziyarce daga ministan ga ɗaya daga cikin maye-mayen jami'an ofishin ministan kiwon lafiyan Halar Shaibu.
Na farko dai mun tafi Hopital de Reference, Hopital General de Reference. Da mun ka zo mun tarro ma'aikata suna aikinsu da kyau, mun biya ko ina kuma ministry ya yaba da aikinsu. Bayan wannan sai muka biya guri aiki kaman huɗu zuwa biyar. Na farko muka fara zuwa anda ake yin operation kin cardiology ta ƙananan jijiyoyi. To alhamdulillah, a da can abin nan yana ba mu wahala, a yanzu an tarda an kawo kaya, kuma a yanzu likitocinmu ƙwararru suna iya wannan aiki da kyau. Na biyu kuma hallau muka ta yi wani pavilion shi ma na cardiology, shi kuma inda ake iya opere ne mutum yaro an aka aihe shi an iya da matsala ta zuciya. To ba a fara aikin ba, amma an kawo kayan aiki kuma ma'aikata an yi su suna nan an musu horo. Aikin ne kamata a fara. To aikin nan ba a fara shi ba, amma a kwanan insha Allah tunda komai ya kammala za a fara aikin nan. To idan aka fara aikin nan za mu riƙa aiki tare da mutanenmu na IOS da 'yan Mali da 'yan Burkina, su su zo nan su ga abin da muke yi, mu kuma mu tai can mu ga abin da suke yi. To za mu gama ƙarhi da ƙarhe ne mu yi aikin nan tare da su. Allah ya sa a nan Nijar an buɗe. To gaban nan a wanga gurin mai da muka tahi abin da za mu ci a jama'a suke zancen kaiwa mutum wani guri a mushi aiki a kai shi ta ƙasar waje an da miliyan 4 ko miliyan 7 yake ci, shi kuma aikin ana shi anan a gida. To wannan zancen an Allah ya mun kusa samun lahiyashi. Na uku muka tahi gurin an da ake scanner, scanner kuma ba scanner na fannin diba huska, shi ne ake ci haƙori. To shi ma ba ko ina ake da shi ba, Allah ya sa a nan Hopital General de Reference mun gani kuma ana aiki da shi da kyau. Da gurin scanner kin nan kuma mun tar da chantier anda ake ƙara hili ɗaki na kuma scanner babba wannan, shi ma kuma chantier nan yana nan yana aiki. Gaban nan za a ka sabbin appareil na scanner wanda ba irin da ba na da kin nan sauƙin haɗuwa suke, kuma al'umma suna cewa nan da nan appareil ya faɗi bai aiki. To wanda za a ka ana tsammanin ke gaban nan za su yi aikin nan kuma za su jima suna aiki. Na huɗu mun tarda anda ake yin oxygen. Kun san mutane da yawa an ba su lahiya akan sa musu oxygen wani suka san ko menene. To oxygen kinan wani guri a da afe abin da muke da kwai ba mu da gurin yin shi. Allah ya taimaka yanzu Hopital de General de Reference tana wa kanta kuma har tana samu tana ba sauran likitoci na gaba har ma privé suna sai da. Kenan shi ma sayan oxygen na kasuwa wanda ba a tabbata ma oxygen kin kirki ne, shi ma wangar zance ya kare. A na huɗu, a na biyar kuma muka tahi gurin anda ake kona tattakal aikin likita. Wannan yana babban aiki ne sosai, tunda ke wani gurin nan duk kayan an dai ba a kona su da kyau ba, to ana barin tattaki wanda suna mutum rauni kuma mutum ma yana iya ɗaukan cuta. To Allah ya sa a can Hopital de Reference babban abin da aka ce mishi incinerator babba ne, yana iya ɗaukan kayan likita reference kuma wasu ma daga nan suna aikawa. Shi sa yanzu daga can sai muka zo muka nan muka zo mu tallage 50 mètres. Na farko zan haɓa daga can duka tattakan likitan su an ce su yi tsari yadda za a yi daga nan a tattara a kasu can tunda a can ana iya kona ba. A tallage 50 mètres kuma abin da muka tarro, mun tarro likita wanda aka yi ta tun 2019 aka yi ta bata da gewaye. Sai a wannan gaman duka duka bai ba wata guda da aka gewaye ta. Wannan kuɗin na gewaye da aka yi daga ina ya hoto? Kuɗinmu ne na cikin trésor kinmu, shi ne aka ce fond de l'État, a cikin kuɗinmu ne aka yi shi. Na biyu kuma mun tarda an yi forage. Forage kin nan shi kuma shi ma ba wani yin shi ba, wannan fond na solidarité da ake amsa kullum da shi da aka yi wannan forage wannan. Saura kuma mun taro ma'aikata suna aikin su da kyau, su ma kuma minista ya gode musu kuma alhamdulillahi idan ana haka kuma muna kiran da muke dai na kowa ya kama ni.
Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa shugabannin hukumar tsare-tsaren hajji da umara koho ta ƙasa ta shirya wani taro a ranar yau ɗin nan tare da shugabannin kamfanonin hajji da umara na ƙasar nan. Hakan na daga cikin shirye-shiryen da ake yi na ayyukan hajjin bana. To ga ƙarin bayanin da Alhaji Hassan Mani, shugaban kamfanin hajji da umara mai suna Excellence, ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan kammala wannan taro.
Abin da yasa muka taru nan wurin a ƙarƙashin shi shugabanmu cewa Shakka Ben Sala, don saboda tunatarwa ce bisa yanayin aikin hajji da yake tahiya a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, ƙasar Nijar, wadda Allah ya ba mu shugabanni nagari waɗanda suke da kula da mai da hankali bisa tsare-tsaren aikin hajji da umara a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya saka musu da alheri. Shi dai aikin hajji aikin Allah ne, ba aikin kwamsariya ba ne ba, ba aikin ajansa ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa azim fil nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damiran ya'tina min kulli fajjin amiq. Aikin hajji Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ka kire su zuwa ga aikin hajji. To kamar yadda kuka ji, wato magatakarda na kwamsara ta aikin hajji da umara ya ce wala nas manistata ilaihi sabila, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce inna awwala baitin wuda lin nasi lallazi bi bakkatan mubarakan hudan lil alamin fiha ayatun bayyinatun maqama Ibrahim wa man dakalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara wa man kafara wa man kafara fa inna Allaha ganiyun ala alamin. Kamar mutane mun lura aikin hajji bana kullun kira muke da babban murya, ba mu ce ba dole ka zo wajen wanda kake gani ko ku a'a, su kan kansu kwamsara ta aikin hajji da umara cewa suka yi ku te wurin kamfani ko ejoji waɗanda kuka yarda da su ku rubuta sunanku. Ba mu ce ba dole ne ba ka da hali sai ka ta yi, amma kuma wanda Allah ya sauwaƙe ma ya kamata ka te ka sauke wannan abun dan kanka ne, ba dan kanmu ba ko don kwamsariya ta aikin hajji da umara. Yau kowa ya san irin ƙoƙarin da kwamsariya da ejoji masu tsara aikin hajji da umara suke ta wayan mu al'umma da kai, suke ta kira da babban murya, ba daga gare su ba ne ba, ba daga gare, ba daga su ejojin ba ne ba. Wato bana kudirin da Saudiya ta ɗauka akan gaskiya 31 ga watan Disamba za a rihewa. Idan aka yi babu zancen ka kewaye kwamsara ta aikin hajji da umara ka ga komishina ko ka ga magatakarda ko ka kewa wajen wani eja ka ce wai a'a ma hanya. In ta rihe bakin tukka tukka tik duk irin dubaraka sai dai ka haƙuri sai wata shekara. Ka san ka kai wannan shekarai, idan Allah ya sauke ma ka te ka biya. Allah ne ke badawa. Yi ma Allah hidima shine ka zo ka biya. In Allah ya sauke ma aikin haji ka zo ka ma Allah hidima. Babu hidimar da za ka ma Allah wadda ta kai aikin haji in ya baka hali ka tai. Saboda manzon Allah nabiyina wa habibina al-Mustafa sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umaratu ila al-umarati kafaratu lima bainahuma wal hajjil mabrur laysa lahu jaza'u ila al-janna.
Mu karkare shirin da jihar Agadez, inda a ranar jiya ne sakatare janar na fadar gwamnan jihar ta Agadez ya karɓi mawaka da makaɗa na zamani waɗanda suka wakilci jihar ta Agadez a kwamɓala Firi ɗan Gurmu da ya kai a kwanakin baya a cikin garin Tawa. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Abubakar Muhammad Murfi ya aiko muna daga can Agadez ɗin.
Da al'adunmu na gida, shimfiɗar da zaman lahiya, cuɗayar juna da kuma haɗa kan 'ya'yan ƙasa a wuri guda. Hukumomin ofishin ministan matasa da raya al'adu na ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin sun gudanar da wani firi da ake ce ma firi ɗan gurmu karo na 12 a shekarar 2024 da ke shirin yin bankwana a birnin Tawa. Cikin daren ranakun 18 har zuwa ranar 24 ga wannan wata da ya riga ya yi bankwana. Gasa dai guda uku ce aka haɗa 'ya'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman wakiltaccen jihohi guda takwas, wanda suka gudanar da wake-wake da kiɗe-kiɗe da suka shafi yadda ya kamata a yi ma Nijar bege da kuma nuna kishin gida. Jihar Agadez suna daga cikin waɗannan jihohi guda takwas, ta kuma yi nasarar riƙe tukuici na farko a ɓangaren waƙa wanda 'yan matan Tasko suka rera, sai kuma orkestar da ta zamo na uku. A maricen jiya ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatar kula da matasa da raya al'adu Malam Abdulrahman Musa aka gwada ma magatakarda na jiha wannan kyaututtuka da suka hada da miliyan 1 da jika 500 da aka samu a ɓangaren waƙa da jihar Agadez ɗin ta zo na farko, sai kuma ɓangaren orkestar wanda ta zo na uku ta da tsabar kuɗaɗe wuri na gugar wuri har miliyan 1.
Ina gode ma duk wanda suka kawo ƙoƙari cikin wani abun. Farin ciki na yau a ce jihar Agadas a harkar Al'adun gargajiya ta zo kan gaba. Yanzu ma shine aka nuna artist da suka yi prestation, kun gani group Tasco de ya zo premier. Aiki ne duka da ake yi. Mazan Daga ya zo, an orchestra ya zo ya samu troisième prix. Aiki ne wanda aka yi wanda muke nan muna ƙara ba da kuzari mu ga komi yanzu gaban na a harkar al'adu da wannan ya ci gaba a cikin jihar Agadas. Yau aka ce jihar Agadas ta ci gaba, daɗinmu ne.
Da yake nuna farin cikin shi, magatakardar na fadar gwamnan jihar Suleiman Saidu Bilhassan cewa ya yi.
A jihar Agadez ta tahi da wakilanta, kuma wakilanta sun yi abin taka rawa a zo a gani. Muna alfahari da wannan group namu Tasko da Layir, suna ƙoƙarin su ba yau ba suka saba ba, suna gwada yadda ya kamata a yi harkokinmu na al'adu na waƙoƙin gargajiya. Kuma cikin category orchestra, group wannan namu Mazan Daga, Allah ya sa sun zo na uku. Bun murna ne, muna murna da ƙoƙarin da suka ba da, kuma muna fata a kashi na gaba na shekara mai zuwa ya zamanto Mazan Daga shi ma ya samu muna wuri na farko, ya zamanto a sahun gaba cikin wannan tahiya.
Wannan dai gasa ta Firi Ɗan Gurmu wata kafa ce ko in ce ƙofa ce da ke haɗa 'ya'yan ƙasa, musamman wakilan matasa daban-daban na jihohi guda takwas, da nuna al'adunmu na gida da kuma nuna kishi da dogaro da kai da kuma nuna dukkanin abubuwan da za mu yi ma ƙasa bege. Hakan zai ba da damar ƙara samun hanyar zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma haɗa kan 'ya'yan ƙasa a wuri guda.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi zan sake zo muku da wani sabon shirin.